Jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni da sunan Tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
Allah amin.
Rabbana ka daɗa mana ɗimbin arziki, mu muna roƙonka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, kuma ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Ta yaya za a sarrafa ganye iri kaza, ko saiwa iri kaza, ko fure iri kaza, ko abinci iri kaza, misali kamar tumatir, kamar tattasai, kamar alayyaho, kamar kabewa, kamar kubewa, kamar karkashi, kamar ta yaya za a sarrafa wannan abubuwa da ke kewaye da mu su zama magani. Bayan Allah, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, aikinmu kenan wannan binciken, aikinmu kenan wannan nazari, aikinmu kenan taimakon bayin Allah. Wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kuma a koda yaushe, a kullum muna nan muna ganawa da al'umma daban-daban, muna ganawa da marasa lafiya daban-daban, muna ba su magani akan cuta kowace iri. Rashin lafiya wanda ke da alaƙa da shafan aljanu, rashin lafiya wanda ke da alaƙa da sihiri, an maka sihiri ya kama ka, ko sammu ya kama ka, kulumboto ya kama ka, kila kai ɗan kasuwa ne, kasuwancinka ya lalace, kila kai ma'aikacin gwamnati ne, amma baka iya ajiye komai, baka iya tattalin komai a cikin aljihunka, kila kuma ke budurwa ce, amma samun mijin aure ya gagare ki, kila kuma ke bazawara ce, amma samun mijin aure ya gagare ki, ko kuma kila ke uwar gida ce, amma kin kasa samun haihuwa, ko kuma ke amarya ce, amma kin kasa samun haihuwa, ko kuma ango da amarya ne, amma ba sa samun jituwa, ba sa samun zaman lafiya, ba sa samun natsuwa, ko kuma a wannan matashi ne, amma harkar shaye-shaye ta dame shi, shan kayan maye, shan giya, shan ainihin dukkanin abin da ke da alaƙa da kayan maye. To duka wannan, yan uwa, muna ba da gudunmawa, muna ba da agaji a wannan cibiya ta Dan Fodiyo Islamic Health Center, a samu lafiya, a warware maka wannan matsala, a warware maka wannan sirri, ka dawo cikin hayyacinka. Bayan Allah, bincikenmu da nazarinmu a cikin Qur'ani da hadisi ne. Shi yasa a kullum nake karanto mana faɗin Allah subhanahu wataala inda yake cewa: "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimin illa khasara." Mun saukar daga Alqur'ani abin da yake waraka ne, magani ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa da khasara. A bisa wannan nake cewa shi Alqur'ani a karan kansa magani ne. Qur'ani shifa'un ne min kulli da'in, yana magance kowace irin cuta, kowace irin rashin lafiya. Ana samun lafiya ta wace hanya? Ta hanyar Alkur'ani mai girma, ko dai a karanta shi, ko a rubuta a wanke a sha, ko a tofa a ruwa a sha, sai a samu lafiya akan cuta kowace iri. Sannan mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, bincikenmu da nazarinmu gabaki ɗaya a cikin Alkur'ani ne da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, har ila yau ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam yana cewa: "Li kulli da'in dawa." Kowace cuta akwai maganinta. A wani hadisi ma ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam yake cewa: "Tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa." Ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba to bai san shi ba. A bisa wannan hadisi na manzon Allah alaihi salatu wasalam muke cewa babu wata cuta a doron ƙasa, babu wani rashin lafiya a doron ƙasa wanda ba shi da magani. Musamman dai mu dai a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, kowace irin rashin lafiya Hatta irin cutar da ake yayatawa a duniya cewa ba a warkewa akan cuta iri kaza, ba a warkewa akan ciwo iri kaza, to mu a nan muna ba da magani kuma ana warkewa akan rashin lafiya kowane iri. Hatta sihiri ko kulumboto ko sammu ko shafan aljanu idan ya taba ka kai, hatta shan inna, mutuwar barin jiki da sauran curuka, al'amradul qasiya, cuta mai wuyan sha'ani, al'amradul qasiya, ciwo mai wuyan warkewa, mu a nan muna ba da magani a warke. Kuma yan uwa mu sani cewa ba wai sai mutumin da ya samu daman zuwa gurinmu ba ne, a'a, a duk inda kake a faɗin duniya za mu iya saduwa da kai, za mu iya haɗo maka maganinka mu aiko maka bayan mun tattauna da kai ta hanyar waya, mun tattauna da kai ta hanyar saƙonni, mun fahimci abin da ke damunka, sai mu ɗaure maganinka, sai mu aiko maka a duk inda kake a ɗaukacin faɗin duniya. Kun bayan Allah, me su neman ƙarin bayani ma, in suka nemi waya su ta hannu suka buɗe YouTube ɗinsu, su nemi Dan Fodiyo Islamic Health Center TV, Dan Fodiyo Islamic Health Center TV, za ka ganni ina ta yin bayani akan itatuwa daban-daban, akan ganyaye daban-daban, akan hakukuwa daban-daban, akan nau'i na abinci iri daban-daban, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. To a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center muna ba da magani akan darura kowace iri, akan cutar kowace iri bayan Allah. Yan uwa, har ila yau akwai al-Imam al-Ghazali, Hujjatul Islam, babban malami ne, masanin addinin musulunci, masanin tafsirin Qur'ani, masanin lugar Larabci, masanin ɗibbu sha'abi, ma'ana likitanci irin na harkar itatuwa da ganyaye. Yake cewa shi kuma wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa da ka ganta a doron ƙasa ko wani haki da ka gan shi a doron ƙasa, fiha sirrun min asrarillahi sabitatun, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a cikin kowane irin ciyawa, kowane irin haki. Hatta itatuwan nan da ke kewaye da mu bayan Allah, dukkanin wannan itatuwan, ga itace nan na lahalob. Me lahalob? Shine aduwa. Ga itaciyan nan. To aduwa, bincike ya tabbatar cewa duk mutumin da ke fama da curuka, kamar misali ma kamar irin su ciwon siga, irin su hawa jini da ƙarancin mani ko rashin samun haihuwa, idan mutum yana amfani da ita da aduwa, 'ya'yan aduwa, ko dai ya tsotse ko ya markaɗa su a samu ruwansu ya dinga sha, to zai samu lafiya, zai warke akan wannan abubuwan da na faɗa. Yan uwa, duk ga sunan a kewaye da mu a cikin wannan wato ainihin yanayin da muke ciki a halin yanzu. To bayan Allah, har ila yau akwai Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim Inyas waliyin Allah ne kuma mujaddadi ne na addinin musulunci, ya jaddada addinin musulunci a ɗaukacin faɗin duniya. Yake cewa iza rumta shurba shayi fasharibu ahdaran wa na'imhu bin na'ana sukkar faqallila. Yan uwa, idan kana so ka sha shayi, fasharibu ahdara, ka sha koren shayi, shine green tea, wa na'imhu bin na'ana, kuma ka hada shi da ganyen na'ana, sukar faƙallila, sukari ya zama ɗan ƙanƙani. To yan uwa, dukkanin bincike na harkar kiwon lafiya, dukkanin bincike na abhasar ɗibbiya, bincike na harkar likitanci irin na itatuwa da ganyaye ya tabbatar cewa duk mutumin da yake hada a shayul ahadar, shine green tea, da kuma na'ana'a, ko dai a niƙe ma shi ya zama gari luƙui ka dinga barbadawa a cikin madara kana sha, ko ya zama gari luƙui ka dinga sha a cikin ruwan shayi, ko ya zama garin luƙui ka dinga sha a cikin zuma, to za ka kuɓuta, za ka tsira min mu'uzamil amradi, akan rashin lafiya masu wuyan sha'ani, al'amradul qasiya, cuta mai wuyan warkewa, za ka samu garkuwa, za ka samu wiƙaya akan faɗa wannan. To wannan fatawa ce ta Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa, mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, kar manta cewa bincikenmu duka akan itatuwa da ganyaye ne, da furanni da hakukuwa da saiwoyi da kuma abincin da muke ci. Kai hatta a gangar jikinka, bawan Allah, a gangar jikinka akwai inda zan taba. Idan kana fama da ciwon ciki matsananci, akwai inda zan kama a hannunka na yi maka wani aiki, wannan ciwon cikin ya ɗauke. Ina mata masu fama da ciwon mara? Ina mata masu fama da rashin daidaito na al'ada? Ina mata wanda a mara take ɗaurewa? Ina 'yan uwana magidanta wanda suke fama da ciwon baya, ciwon kafafuwa, ɗaurewan baya, ɗaurewan kafafuwa da kuma rashin iya gamsar da iyali a gurin magidanci? Duka muna gayyatan ku, ku zo cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, ko dai a garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, don ku samu magani, ku samu biyan buƙata akan dukkanin abin da ke damun ku. Saboda haka mu a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, binciken mu dama a nan yake akan itatuwa, ganyaye, furanni, hakukuwa, saiwoyi da kuma abincin da muke ci na yau da kullum. Kuma kamar yadda na faɗa cewa hatta a gangar jikinka akwai inda zan taɓa akan cuta iri kaza, Na mammatsa ne muka aiki a gangar jikinka, ba bayan baka magani ka sha ba, a gangar jikin naka sai ka ji wannan ciwon ya ɗauke. Me ya kawo wannan? Shine ƙwarewa, gogewa da kuma yau da kullum bayan Allah, shine abin da ya bada wannan ƙwarewa. To yan har ila yau akwai wani malami shi ma, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi kuma yake cewa wa anna al-amala bi hadha al-ilma fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu, iz annahu bi musabati igasatil malhuf wa nusratil mazlum. Sai ya ce fa huwa idan min akbar jihad fi sabilillah. Yake cewa yin wannan aiki, wa anna al-amala bi hadha al-ilma, yin aiki da wannan ilimi na dibbun nabawi, wato likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma dibbu sha'abi, likitanci irin na itatuwa da ganyaye, ko kuma dibbul badil, wanda shine wanda turawa ake ce masa alternative medicine. Yace fardun wajibun, farilla ne kuma wajibi ne, ala kulli man ta'allamahu, akan wanda ke da ilimin, ba wai jahili ba. Yan uwa, wannan harka ce ta ilimi. Duk mutumin da ya shigar da kansa a cikin wannan harka a cikin jahilci, to zai kwari kansa, zai cuci kansa, zai kuma cutar da mutanen da ke zuwa gurin shi. Domin harka ce ta ilimi, harka ce ta bincike, harka ce ta nazari, harka ce kuma ta karatu. To sai wannan bawan Allah Ibn Taymiyyah yake cewa fa huwa idan min akbaru jihadi fi sabilillah. Yace wannan aikin shine mafi girman jihadi akan tafarkin Allah. Wannan shi yasa a kullum muke yin kira wa ƴan uwa da ke irin wannan aikin, musamman masu yin ruƙuya, ruƙuya domin a kori aljani, ko ruƙuya dan a kori shedanun aljanu, ko dan bata sihiri ko sammu, ko dan a magance cutan farfadiya. To ya kamata a yi karatu, a ilimi. Akwai wani shaƙe da ake yi a hanci, a shaƙawa mara lafiya wani abu a hancinsa. Wannan abin bai dace ba, wannan haramun ne. Duk mutumin da kaga zai shaƙa maka wani abu a hanci ko ya fesa maka wani abu a fuskarka, to so yake ya zalunce ka, domin wannan shaƙe ba shi da alaƙa da magani. Hasali ma chemical ne ake shaƙawa a hancin mutane, ko kuma a ce ka kuskure bakinka wata guba ita ma, kamar irin su wato ainihin man keke, mutum ya kuskure bakinsa ya yi amai. Duka wannan yan bai dace ba. Fatan shine a je a yi karatu, a je a yi ilimi bayan Allah, a daina ba da magani a cikin jahilci. Bayan Allah, lokaci ba zai ban dama in ci gaba ba, sai dai mako na gaba ku bi ni bashi. Amma masu neman saduwa da mu, a same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Babban ofishin mu a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Sai kuma a cikin garin Kano, a nan Rijiyar Lemo, Tudun Bojuwa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. Sai kuma a dai cikin garin Kano, muna nan unguwar Badawa, wato a nan kan titin Dallatu, kusa da gidan Dallatu, a unguwar Badawa kenan. Nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Sai kuma dai a garin Kano, a nan unguwar Gama, wato Gama A, muna nan kan titin Audu Utai, a kan titin sabuwar kasuwar Brigade, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Sai kuma a garin wato ainihin Katsina, muna nan a Ƙofar Kaura, daura da farin masallaci. Idan ka je garin Katsina ka ce ina ne farin masallaci, ina ne Ƙofar Kaura, to nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. In ka je garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibiti kwanciya na garin Dutse. To yan uwa, ko kuma a kira namba waya kamar haka: akwai 08035596017, da kuma 08023633128, da kuma 08067272451. To sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwar matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa sai wani mako idan Allah ta'ala ya haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.